Malam, ina da kuɗi a Jaiz Bank na Hajj da kuma personal account a Jaiz ɗin. Sai kuma naga kuɗin yana ƙaruwa. Menene hukuncin kuɗin da yake ƙaruwa?
Eh, wannan wato shi Jaiz Bank, tun da banki ne na musulunci, dukkan mu'amala da zai yi na irin wannan sai ya bijirar da maganar ga kwamitinsa na malaman da suke, yana da kwamiti na malamai wanda ake ce mata Advisory Committee of Experts, ACE. Sai ya bijirar da su, sun tabbatar cewa wannan mu'amalar ta halatta. Saboda haka abin da ake samu wannan wato kaso ne na ribar da ya samu akan mu'amalar da aka yi. Da yawanci ai su bankin na musulunci tattara kuɗaɗen suke yi. Idan aka samu ɗan kasuwa yana so ya shigo da kaya, sai su ce za su siyo masa kayan. In sun siyo masa kayan, sai su sayar masa, su ɗora ribar su a kai. To ko kuma mutane suna so su sai gidaje, sai su ce su za su sai gidajen daga wajen developers. In sun sai gidajen, sai su sayar musu tare da riba da za a sa, ana biya a hankali. To wannan kuɗaɗen, wannan kowanne wato mu'amala suna yi mata wato gidanta, portfolio za su kira ta. Ribar da ake samu, kowa an san irin kuɗinsa da aka ɗauka aka sa a ciki, da su kansu bankin sun sa nasu kuɗin. To sai su raba kuɗin bisa tsarin musharaka ta shari'ar musulunci.
Percentage.
Da percentage, cewa kowa ga abin da zai samu gwargwadon irin kuɗaɗen da ya bayar, gwargwadon capital ɗinka, gwargwadon abin da za a baka. Saboda haka wannan ribar da yake samu riba ce ta zo ta hanyar ciniki, mu'amalar ciniki, saɓanin na bankunan zamani, na bankunan riba, wanda su ba wata mu'amala da suke illa su ba da bashi da ruwa. Za su ba ma mai neman bashi da ruwa, su ce sun sa masa zai biya kuɗin ruwa a kashi 20 cikin 100. Su kuma sun karɓi kuɗinka, su ce za su baka kashi 15 cikin 100, shine ribarka. To wannan bambancin, sun ba wani ya ba su 20 cikin 100, kai kuma za su baka 15 cikin 100. 5 cikin 100 shine ribar su, su banki abinda za su ɗauka kenan. Kai kuma sai su baka 15 cikin 100. To shine kaga abinda ake bama mutum a cikin bankin zamani kaso ne na riba da bankin suka karɓa. Sun karɓi 20, sun karɓi kashi 20 cikin 100. Kamar alal misali, mutum ya ba da miliyan, ya ajiye miliyan 10, sun yi amfani da kuɗinsa sun bayar bashi, abinda za su samu miliyan 2 akan wannan shine kashi 20 cikin 100. Kai kuma sun ce za su baka miliyan 1.5. Miliyan 15 kenan. To ka gani wannan kuɗin da ka samu daga wannan bankin, wannan kaso ne na riba. Shi yasa wannan ta zama to haramtacciyar kuɗi. Amma kamar na su Jaiz Bank da su Taj Bank da Lotus, bankuna ne na musulunci da muke da su, tunda su ba sa mu'amalar riba, ba sa ba da bashi da ruwa. Abin da suke yi, ciniki suke yi, su saya su sayar, ko kuma su sai abu su bayar haya, hayar da daga bayan mutum zai rinka biyan kuɗin haya har ya mallaki abin. To kaga mu'amala ce wadda take ta ciniki. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba.
Na'am, to Allah saka alkhairi.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.